Taɓa yin kafirci ba, to sai kyamaci afka ma kafircin. Kenan wannan yana nuna maka dole ne ka ƙi kafiri, dole ka ƙi kafirci, dole ka ƙi aikin kafirci da munafinci da zindiƙanci da fasikanci da son zuciya da bida'a. Saboda in ba ƙiyayya ya shiga ciki ba, to ana nan watan wata rana ko sai ka fada kan ra'iyar i haula hima yushiku an ya fihi. Kuna fahimtar wannan da kyau ko? Yasa Allah ka shaida ba mu ba kafiri da kafirci, ba wannan. Amma ka ji musulmi ya lalace na cewa wai gara wani kafirin ma da wani musulmi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ta yaya masoyin Allah da maƙiyin Allah za su yi ɗaya? Kun gano wannan da kyau ko? Na rantse da Allah, gara ai na taɓa faɗin wannan, gara ɗan daudu musulmi da waliyi kafiri in akwai shi. Mun gano wannan da kyau ku? Kun gano wannan misalin? Ka da san wali shine mataki na ƙarshe ku? A dai cikin talakawa, in ka cire annabawa da manzanni, in aka ce mutum wali ne ai ya haɗa. To waliyi kafiri wallahi gara ɗan daudu musulmi da shi. Kako cikin dai halittar Allah ce ɗanka ya zama ɗan daudu, ai gara a ce an yi ɓarin shi, shi ya fi sauƙi. Haka ne? To gara ɗan daudu musulmi da kafiri waliyi. Kenan yanzu da ɗan daudu musulmi zai tsaya takara, waliyi kafiri ya tsaya takara, wa za ka zaɓa? Karatun a fili yake yi. Ina fatan mun gano wannan da kyau. Ta amma su waɗancan sakar karo kiɗimammu sun ce gara kafiri da musulmi. Wai ma musulmi ma me masu? Wai ya ce su kafirai ne, amma shi kafiri ya ce su musulmi ne. Kaji sakare. Dama kafiri cin da ya kana sallah me zai ce? Shi da har kai kaya da kai kafiri ne. To umar ya ce wani kafiri ne, kace da wa kake yi? Kai ka ce wani, kai wani, ya nuna wanda yake da shi. Amma in dai ka ji mutum ya kasa jimirin as, ku bincika, akwai ɗauke-ɗauken da ya yi. Amma kana ta ihu an ce muku kafiri, an ce muku kafiri. In abin nan da gaske ku kafiran ne, me zai hana ba za ku bincika ku cire abin da yake kafircin ba ne? Yanzu gashi ba je ko ina ba, yara sun zo suna ta faɗin abubuwa iri-iri, kowa na ji. Waɗannan abubuwan da ake faɗi har yanzu ba ku zo kun yi attacking ɗinsu ba. Yaro ya zo ce rabbuna rabbuna rabbana Shehu Barhama, kowa ya faɗi, kowa ji ko ba ji ba. Kuma sun ce Barhama shine wa lam yalid wa lam yulad. Mun gano wannan da kyau ko? Ana nan sai ga wancan a Kano ya fito, wai har wasu Ahlus sunna suna ganin ai yayi abun arziki, yana cewa ƴan izala ku koma gefe zan nike maku su. Ƙarya kake yi. Kuma akwai naku kafircin a gidan naku ai. Raba aiki kuka yi. Mun gano wannan da kyau ko? Su waɗannan 'yan Tijjaniya sun ce lam yalid wa lam yulad, kuma da naku. Sun ce idan ka tashi ka yi magana, kana a kananka ko ka tsana, zaman Bagadaza baya hana ya ganka ya ji ka ko a ina, kaɗai yake bai kamata sa ba. Waye kaɗai yake bai kamata sa ba? Qul huwallahu Allahu samad lam yalid wa lam yakul lahu. Su sun ɗauki lam yalid wa lam yulad, su kuma sun ɗauki wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Kaɗai yake bai kamata sa ba, wali yake shehu ko a ina. Haɗa ko fata wal maula in babu wannan a ciki. Kuma a gidansa aka yi, tsoho ne ya yi. Kun gano wannan da kyau ko? Amma kawai sai a zo za a ci mu da buguzum, ana mana karkarwa. A faɗan ku je ku ƙarta can, don in mun tashi da giredan tauhidi nike bid'an kowa za mu yi mu. Ya kamata mutane su san wannan. Kuma wallahi wajen yakan bid'a ba sani ba sabo. Allah ya sa mu dace. Kama.